Atishawa. Kana zaune sai ce atishawa. Me kamata ka ce mishi? Bari misalin a ce atishawa. Me ake cewa? Da ni ne shiru ba ce kun bai. A da ni ne shiru na ce na atishawa. Eh, wanda ya atishawa ya shiru ku manta da shi. To bai gode Allah ba. Kuma ka'ida an ga mutum ya atishawa, an ce Allah abubuwa guda biyu ne. Ko dai kai tsaye mala'ikar rahama ne zo wajen, amma mutum bi atishawa ha kawai a wajen ba mala'ikar rahama, ya zo da wani bishara ne, ko ka wani lafiya, ko ka wani martaba, ko wani mukami. In dai atishawa ne aka yi so ɗaya, mala'ikar rahama ne ke wajen. Aka yi so biyu, mala'ikar rahama ne. Aka yi so uku, mala'ikar rahama ne. In ya kai na huɗu, shi ne aka ce to mutum yana mura ne, zai ce Allah baka lafiya. In mutum ce misali kamar ne ce musu atisha, wani ke so ce sai a sai ce mene? Alhamdulillah. Shi mutane suka fi sani, amma fi so ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ga kai ƙarshen ayan, shine yafi. Misali in ne atishawa, in ce atisha, in ce alhamdulillah, to mala'ikuna nan rahama su za su ce rabbil alamina. Ku mutane sai ku gaishe ni, ni ko sai amsa muku. Amma na ce alhamdulillahi rabbil alamin, to da mala'ikun da ku mutane za ku ci misali yarhamukallah. Na samu addu'an bakin ku da kuma addu'an bakin mala'iku. Kuma addu'an bakin mala'iku a ga mai tsarki ne. Yanzu ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana ji na? Don bisa atisham alhamdulillahi rabbil alamin. Ku gaishe ni mana. To in ku ce mun yara mukalla, sai in ce amin. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum wa yaghfirullahu lana wa lakum. Kuma da kun ce mene? Kuma mai ta mana? To sai in ce amin. A gani da ba ku ce amin din. Da ba ku ce amin din. Ku gaishe ni ku ji? Sai ce amin. Kun ce Allah ya tausaya mun, Allah ya mun rahama, Allah ya ji a gare ni. Ai zan ce amin. Zan ce kuma ya hadi kuma Allah. Allah ya ƙara shiryar da ku, ku dinga aikin ibadu, kuna nisantan zunubai. Kuma wai suluhu balakum, kuma Allah ya ƙara gyara zuciyoyinku, ku daina tunanin zunubai, kuma ku daina mugun ƙulli ga ƴan uwanku musulmai. Sannan wai gafirallahu lana wa lakum. Da ni da ku duka Allah ya mana gafaran zunubanmu. Ya hadikumullahu wa yuslu balakum wa gafirallahu lana wa lakum. Kaga da ya hadikumullahu, Allah dinga shirye da ku, ku dinga aikata aikan ibadu wanda Allah ya ce ayi, kuma kiyaye ku aikata zunubai. Da nace ko wa yuslu balakum, saboda zuciya ba Allah ku gyara zuciyoyinku. Kaga ce ko aljanna za a je aljanna, amma ba shi aljanna da mugun kulli ne. Yan uwa musulmai ce wa na za'ana ma fi sudurihim min gillin ihwanan ala sururin mutaqabilin. In za mu ji aljanna, ni da kai mun taɓa dan wani takon saka, kana ganin ba ka yafe min ba, kai ma na taɓa wani abu, ko kai ma ka taɓa ni ma ba zan maka ba. Da kai da wani, da kai da wani, da kai da wance, da su wani, da su wani, wasu mutum mu'mini ne kuma za a ji aljanna. Sai Allah kamar ruwan alkausara sai mu sha. In muka sha, sannan za ce a fita mana da wannan duk wannan mugun kullin da adawan nan da hasadan nan, sai a cire mana su, da mu je aljanna muna ƴan uwa, muna masoya juna. Shine wa nazana ma fi sudurihim min gillin. Sai da Aisha da kawo ayin ta ce to lalle da jama'a na ne, da jama'a sai da jama'a sai na Ali. Ta ce da jama'a na ne masoya na kenan, mu jama'a sai na Ali mu masu goyon bayan shi kenan, mu kuma duka masoyan mu ne dukansu. Eh, mu dukan mu masoyan su ne. Kaza kuma masu cin masu goyon bayan sai da Aisha da kuma masu goyon bayan sai na Ali. Ko ga wancan zagi wannan, wannan zagi wannan. To ba shi aljanna sai an cire mu kowa wannan mun kullin nan. To kaji atishawun mai mutum shi In ci amin. Ya hadikumullahu wa yuslihu balakum wa yaghfirullahu lana wa lakum. To ni ma ku yi ni ma gashi ni ma ji me za ku ce ma? To yarhamakumullahu. Na tunda kuna da yawa, yarhamakumullahu. Na gani a gani ko ce yarhamukallahu. Ni kadai kenan. Na mace fa yarhamukillahu. Ita kadai. To kuna da yawa. Zan ce yarhamakumullahu. To kuma ku amsa. Da ni kadai ne magana ai. Sai ya hadika Allahu wa yaslu balaka yaghfirullahu li wa laka ko lana wa laka. Hadikum Allahu wa yaslu balakum wa lana wa lakum. To tuna kuna da yawa ai jam'i ne, kai ma kai mufradi mutum ɗaya ne. To ɗaya kenan akan atishawa. To na biyu kuma, inda mace misali za ta ko ya ramki Allah ko ta amsa maka. To nan bayani na biyu, idan kuma kafiri ne fa, kuna zaune sai atishawa. Eh? In musulmi ne ya shiru muka ce maka ƙyale shi. Wannan kuma kafiri ne, ko ba yahude ko kirista ba nasare ko wani ba majusi ko ma mai yake ma dai, amma dai ba musulmi ba. Ko kuma a musulman amma irin mashaya ɗin nan wanda ba su da hankali. Eh, ka ji mutum ya atishawa, in kafiri ne sai su hadakallahu. Hadakallahu. Kuma mai ta mana? So uku. To shine wannan gaisuwa wanda yake ba musulmi ba in yi atishawa, ya ce mishi hadakallahu. Na biyu kenan. Na uku kuma fa, kila ka haihu, matanka ta samu ya na mace ko namiji, ɗanka ne ko ƴanka kenan, ko kuma wani yaro a cikin yara a waje a gidanku, sai wani yaron ya atishawa. Me za ka ce mishi? Yaro ne ƙarami balle gode ma Allah, amma musulmi ne. Sai yaro ya ce, ko na goye ne ɗanka ne ko ƴanka, ta ce, ai tashi. Kada ka irin na mata ka ce, za ka cikin sunan, sai ka ce wata tsuntsuwa. Yaro ko yarinya ta atishawa, kai sai ka ce mashi rahimakallahu wa barakallahu fika. Rahimakallahu wa barakallahu fika. Wannan yaro Allah ya tausaya maka kuma Allah ya maka albarka. Ana so ne ka saba gaya ma ɗanka haka, kaka mun ya girma har ya amsa abin da ke mai atishawa ya samu sa albarka a bakinka masu ɗimbin yawa. Ke ma uwa aka za ki gaya ma ɗanki in yi atishawa, rahimakallahu wa barakallahu fika. Kamun ya girma ya san kara, ya san misali sai ka shekara 7 ya san me ake cewa, ya samu albarka mai yawa daga bakinki. Rahimakallahu wa barakallahu fika, ko rahimakillahu wa barakallahu fiki. Gaji na musulmi tsantsa, kaji na Yahude ko kafiri ko banasare, kuma kaji na yaro ƙarami. Rahimakallahu wa barakallahu fika. Na mace ne rahimakillahu wa barakallahu fiki. An fahimci wannan dai ko? To ku maza, ku ga ƴaƴanku mata, ƴaƴanku maza haka, maza ko mata. Haka nan kuma ku matan ku riƙa gaya ma ƴaƴanku maza ko mata haka in kun haife su. Ko ƙanuwanki ne ta yi haka za ki mata, ko ƙaninki ne ya yi haka za ki mishi. Ƙaninka ne ma ɗanka ne, jikanka ne, ɗan wani ne ma, ko a ina yake, in dai ɗan musulmi ne haka za ka yi mishi.